Wannan ba mara lahiya ba, ko mai lahiya ya samu wannan, ai ina ga an ƙara shi gaba. Wannan ai shago ne guda mai zaman kanshi. To muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya saka ya mai girma gwamna tsoho, sannan kuma defense minister a yanzu state shi ma, ko sai an ce state ko, to Allah shi riƙa mashi.
Ni bayan in ce mai Allah ya saka mai da alheri da shi da zuri'a ta, Allah ya sanya mata albarka.
Amin summa.
Na gode abin da ya mun. Ubangiji ya Rabbil Izzata, tun da ya taimake ni haka, Allah ka taimake shi duniya shi da lahirar shi.
Amin summa. A masu kallon mu, barkan mu da haka. Na san duk mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV ya ga labarin wannan baiwa Allah wanda mun ka aza a jiya, inda take fama da wata matsala da ke cikin cikinta a wadda ta hana mata sukuni, kuma kasancewa akwai lura take fama da ita kusan shekarun ta 50 a duniya, kamar ta faɗi mana a jiya cewa ba taɓa haihuwa ba daga ita har mijinta, kuma sai ga Allah ya jarabci ta da wannan lalura wadda a kullun takan kasa bacci da ita da mijinta da ma mahaifiyarta. In ta je asibiti takan rasa samun tallafi, sai ta zo cikin al'umma an taimake ta, wanda har abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Mun yi bidiyo da ita akan hali da yanayin da take ciki, inda ta nemi al'umma da su shigo domin taimaka mata. Bayan aza wannan bidiyo, akwai mutane da dama da sun haga bidiyon ta, wasu miƙo tallafi, wasu akwai wanda ba 10,000, wani 5,000, akwai wanda ba da 1,000, akwai wanda ba 500,000, akwai wanda ba da 200, akwai wanda ba 500. Allah saka mu kowa da alheri. Wanda alhamdulillahi kuma akwai wata baiwa Allah daga Sokoto da ta gani a ta ce insha Allahu za ta ɗauki nauyin ganin cewa an je Sokoto an mata aikin da za a mata ajiya kafin a bincika. A bayan haka, tsohon gwamnan jihar Zamfara ko ministan tsaro na gwamnatin tarayya, a Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, ya ga wannan bidiyo namu, wanda tun a jiya ya kira ya ba da umarnin a kai ta asibiti, wanda alhamdulillahi a yau mun kai wannan baiwa Allah asibiti. Likita ya diba ta kuma ya tabbatar da cewa aikin da za a mata da duk maganin da za a mata za a yi ne a Gusau, wanda ya ce ya ɗauki nauyin abun tun daga farko har zuwa lokacin da aka ƙare, wanda akan jinƙai nasa ne kuma ya ba ta kayan abinci, wanda kamar yadda muka gani wurin akwai buhun shinkafa a buhu uku, akwai kuma buhun, akwai kwalin Indomie, akwai kuma no kwalin makaroni, akwai kuma kwalin taliya. Akwai wannan kwali da muke gani ba top ba ne, kwalin maguna ne wanda su suke ƙara ma miya daɗi. Sannan ga kuma magani nan. Wannan magani da muke gani a sama kusa ga wayar salula shine an ka rubuto mata da za ta ci gaba da sha kafin lokacin da za a diba yiwuwar mata aiki a har zuwa da nan zuwa watanni 2. Wannan kuma wayar salula waya ce da mun ka sai mata domin kiranta ko ta kira mu ganin cewa ba ta da waya duk lokacin da take cikin wani halin ha'ula ya ba mu fata. Ga gehe guda kuma akwai buhun shinkafa, buhun masara, a sama ne kuma akwai wake, ga man gyaɗa nan ne da ko manja jarka biyu, ga kuma manyan kuɗaɗe can ne naira 200,000 ƙasa ya ya ce a bata domin ganin cewa kafin wannan matsala ta same ta, ita 'yar kasuwa ce, tana kasuwanci na dillanci da sauransu haka. Ya bata domin kila ta ɗan gaya za a ta ɗan riƙa kanta daga ci gaba da cin abinci kafin ya ga abin da Allah zai yi. A malama, ga wannan tallafi da wannan bawan Allah ya maki, zunzurutun kuɗi naira 200,000 da kuma waɗannan kayan abinci da kuma wanda al'umma annabi sun kamaki kamar yadda na bayyana baya. Akwai wanda turo 10,000, akwai wanda turo 10,000, akwai wanda turo 5,000, akwai kuma wanda turo naira 1,000, akwai wanda turo 500, akwai wanda turo naira 100, wanda su ne muka wanda su mun ka sai maki waya, kuma sauran kuɗin za a baki. Wace godiya zaki ga musamman a shi wannan na farko wanda tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, Wanda ya baki dukkanin waɗannan kayan abincin da waɗannan kuɗaɗe da kuma ɗaukar ɗawainiyar asibitin ki har lokacin da kin ka warke.
Ni bayan in ce mai Allah ya saka mai da alheri da shi da zuri'a ta, Allah ya sanya mata albarka.
Amin summa.
Na gode abin da ya mun. Ubangiji ya rabbil izzata, tun da ya taimake ni haka, Allah ka taimake shi duniyar shi da lahirar shi.
Amin summa. To su
Su ma da sun kai mani, na gode. Allah ya saka muku da alheri.
Amin summa.
Allah ya biya ku.
Amin.
Allah ya sa mu zuri'a ku albarka.
Amin.
Allah ya aza zuri'a kuma daidai ce hanyar ta ku da tashi da duk kullum musulmai Allah.
Amin summa. Akwai wata bai Allah a Sokoto wadda kamar yadda na faɗi miki ta yunkurin za ta taimaka miki, to sai an ka samu shakundum, kuma ita ma ta yunkurin ta akwai wani abu za ta ɗaya maki an samu dama. To wacce godiya za ki gare ta da kuma annan da sun ka turo, da wanda turo 10,000 da 5,000 da naira 500 da ma 200?
Sai in ce na gode, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Allah shi biya su. Allah shi musu albarka. Allah ya sa a gama lahiya da duniya.
To su kuma wannan wanda sun haka miki kayan abinci, wacce godiya za ki gare su? Wacce godiya za ki gare su wanda na kawo miki kayan abinci?
Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah shi biya ku. Kun yi ƙoƙari, Allah shi biya ku. Abinda kuka bi da Allah shi ba ku shi. Da duniya kun lahira ku, duk abin da kuka nema Allah ya ciyar da ku shi ya.
Su kallon wannan shi kuma ɗaya daga cikin dattijai ne na wannan unguwa, kuma malamin addini ne. Yana ɗaya daga cikin mutanen da sun kai taimaka ma wannan baiwa Allah kafin mu haɗu da ita mu yi mata wannan bidiyo. Za mu so mu ɗan ji tofa albarkacin bakinka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da sallama zuwa ga 'yan uwa da muke tare a wannan guri, zan so in gabatar da sunana. Da farko sunana Umar Idris Ibrahim Ibn Zina, babban limamin masallacin Juma'a na Sabuwar Kasuwa da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Ko shakka babu, wannan tawaga da ke tafe ƙarƙashin jagorancin wakilai na mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma state minister na tsaro, muna muku barka da zuwa bisa ga gagarumar gudunmuwa da kuka kawo mana da ɗauki da kuka kawo mana akan wata wato buƙata da muke da ita ta neman taimako da tallafi ga 'yar uwa kuma uwa a wurin wasu da yawa daga cikin waɗanda suke rayuwa a wannan unguwa, duba da cewa shekarunta sun kai na a ce mata uwa a ko'ina. A duk mata da aka ce ta kai shekara sama da 50, ko shakka babu ta isa ta zama uwa a ko'ina. To kuma cikin ikon Allah sai Allah jarabce ta da wato jarrabawa ta rashin haihuwa. Sannan kuma duk da haka ta ɗauki dangana ta dogara ga Allah subhanahu wata'ala kan wannan jarrabawa, har Allah ya zamo gata a gare ta a lokacin take neman buƙata. Ko shakka babu wani rashin lafiya ta ɗauki tsawon shekaru tana fama da ita kamar ta gaya muku, kuma haka ɗin ne mu shaida ne a kai, domin muna unguwa guda mun san take fama da ita. So babban abin da ya faranta muna rai shine gano ma ciwon ta yanzu, bayan ɗauki lokaci ba gano ciwon ba. So amma alhamdulillah yanzu an gano ciwon nata, har an gano yana magantuwa. So muna fatar Allah subhanahu ta'ala ya sanya a nasara a wurin wannan aiki. Abu na gaba shine su yan uwar suka taimaka mai taro mai sisi, ba za mu manta da su ba, su muna fatar Allah ya saka musu alkhairi. Uwa uba shugaban tafiya ta social media ta Mai Bread TV, wannan duk ya samu ne sakamakon gudunmuwar da ka baya ta tallatawa da yaɗawa, ba irin wasu 'ya'yan namu ba waɗanda kawai makamai suka haɗa na kai farmaki kawai. Wannan haka muke social media ta kasance, a nemo ma mutane ci gaba da taimako da gudunmuwa a lokacin suke da buƙata da ita. Ko shakka babu wannan taimako da agaji an kawo shi lokacin da ake da buƙatar shi. Wannan ba mara lahiya ba, ko mai lahiya ya samu wannan, ai ina ga an ƙara shi gaba. Wannan ai shago ne guda mai zaman kanshi. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saka ya mai girma gwamna tsoho, sannan kuma defense minister a yanzu, State shi ma ko sai an ce state ko? To Allah shi riƙa mashi, Allah shi riƙa mashi, Allah shi riƙa mashi, Allah shi aminta da shi daga dukkan abin da yake jin tsoro. Allah ya riko da hannun shi, Allah shi ga abin da ke shine daidai. Allah shi aminta da shi, aminta da zuri'a shi, ya sa bayan shi ta yi kyau. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.